Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanunsu. Inda a cikin labaran namu yau za ku ji cewa jam'iyyar APC ta sanar da cewa shugabancinta na ƙasa zai koma arewa. Haka kuma za ku ji cewa kotu ta amince NDLEA ta ci gaba da tsare Abba Kyari har sai ta kammala bincike, yayin da shi kuma Kwankwaso da wasu fitattun 'yan siyasa suka kafa sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna TNMA a taƙaice. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da laftawa Rasha takunkumi. Sai a ɓangaren labarin wasanni, inda za ku ji cewa a kasuwa 'yan ƙwallo Arteta zai ci gaba da zama daram a Arsenal, Madrid ke son Mane, Barca kuma ke son Dybala. To kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta sanar da shirin musayar muƙaman shugabancin ta, yadda waɗanda ke arewa za su koma kudu, yayin da waɗanda ke kudu za su koma arewa. A ƙarƙashin wannan tsari, shugaban jam'iyyar zai koma ɓangaren arewacin ƙasar bayan kammala wa'adin shugabanci, yayin da kujerar sakataren jam'iyyar zai koma kudancin ƙasar. A ƙarƙashin wannan tsari, shugaban jam'iyyar zai koma ɓangaren arewacin ƙasar bayan kammala wa'adin shugabancin John Odigun da Adams Oshiomhole, yayin da kujerar sakataren jam'iyyar zai koma kudancin ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da shugaban gwamnonin APC Atiku Bagudu ne suka bayyana wannan sabon tsarin bayan wani taron da suka gudanar tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar sa da ke Abuja. El-Rufai ya ce taron nasu, wanda ya ƙunshi ɗaukacin gwamnonin jam'iyyar tasu da shugaban ƙasa, ya amince a mayar da ɗaukacin kujerun da ke arewacin Najeriya zuwa kudu, yayin da na kudu kuma za su koma arewa. Gwamnan ya ce a ƙarƙashin wannan tsari za su koma shiyoyinsu domin fasalta yadda za su raba mukaman, yadda kowane ɓangare na ƙasar zai samu wani mukami. Ana sa ran jam'iyyar ta gudanar da tarukan shiya da kuma na ƙasa a watan gobe. Wannan taro bai ce komai ba dangane da inda shugaban ƙasa zai fito, amma ga alama yana iya komawa kudancin Najeriya tun da jam'iyyar ta kai kujerar shugabancinta zuwa arewa. Wata babbar kotu a Najeriya ta baiwa hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta NDLEA umarnin ci gaba da tsare muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari na ƙarin kwanaki 14 domin gudanar da cikakken bincike akan tuhumar da ake masa na taimakawa masu safarar ƙwayoyi. Lauyan hukumar NDLEA Mike Kasa ya buƙaci kotun ta ba su ƙarin lokaci domin kammala bincike dangane da tuhumar da ake yi wa muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan, saboda sarƙaƙiyar da ke tattare da aiki da kuma yiwuwar tafiya ƙasar waje domin tattara shaidu. Mai shari'a Zainab Abubakar ta amince da buƙatar hukumar domin ba ta lokaci ta gudanar da bincike akan zargin. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya shigar da ƙara kotu a inda yake buƙatar ta bashi damar amfani da dokokin ƙasa wajen kare haƙƙoƙinsa na bil'adama wajen sakin sa daga inda ake tsare da shi saboda dalilin rashin lafiya da suka hada da cutar siga da hawan jini. Amma mai shari'a ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar Alhamis mai zuwa. A makon jiya ne dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama Abba Kyari ta kuma miƙa hukumar NDLEA, wadda ta yi shelan neman sa ruwa a jallo bayan ya ƙi amsa gayyata domin ba da ba'asi dangane da zargin da ake masa na alaƙa da masu safarar ƙwayoyi. Tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso sun kafa wata sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna The National Movement, wato TNM a taƙaice, domin karɓe mulki a hannun jam'iyyar APC. Waɗanda ke tare da Sanata Kwankwaso sun haɗa da tsohon ministan wasanni Solomon Dalung, Sanata Suleiman Hunkuyi da Injiniya Buba Galadima. Kwankwaso, wanda shine jagoran sabuwar tafiyar, yayin wata hira da BBC Hausa ya tabbatar da cewa bai sauya sheka daga jam'iyyar PDP ba kamar yadda wasu mutane ke tunani ba. Ya ce TNM ƙungiya ce ba jam'iyyar siyasa ba wanda suka kafa domin ganin an fitar da Najeriya daga halin da take ciki a yanzu. Kwankwaso ya ce a cikin TNM akwai waɗanda burinsu shine ganin an samu zaman lafiya, hakan ne yasa suka taru a wannan tafiya da ta haɗa da 'yan Kwankwasiya da kuma wasunsu.
Jimillar mayaƙan ta'addanci na Boko Haram da suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya sun kai 470. Daga cikin mayaƙan ta'addancin akwai manyan kwamandoji 50 da iyalansu da suka miƙa wuya ga rundunar Operation Haɗin Kai a kudancin jihar Borno, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar da hakan a ranar Talata. Wannan kuma na zuwa ne bayan tsananin rugugi daga ragargazar da sojin saman Najeriya suka yi wa maɓoyar 'yan ta'addan da matattaransu a yankin tafkin Chadi, inda suka hallaka mayaƙan ta'adda masu tarin yawa. 'Yan ta'addan sun fito daga dajin Sambisa ne kan ababen hawa kusan 10, inda kai tsaye suka tunkari sansanin sojoji da ke Gwoza, shalkwatar ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar. Wata babbar majiya da rundunar sojin wacce ta sanar da wannan ci gaba ta tabbatar wa manema labarai cewa Brigadier Kwamandan rundunar 26 Task Force da ke Gwoza ne ya karɓe su da yammacin Talata. Aliyu Muhammad wani mazaunin Gwoza ne da ya sanar da cewa an ga ɗaruruwan 'yan ta'addan a Gwoza a ranar Talata, inda idan za a iya tunawa shugaban Boko Haram Sheikh Abubakar Ibrahim Al-Shekau ya bayyana Gwoza a matsayin shalkwatar mulki ta Boko Haram a shekara ta 2014 kafin dakarun sojin Najeriya su ƙwace garin a shekara ta 2015. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarinmu na ƙetare, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da laftawa Rasha takunkumi, yana mai kiran amincewar da Rashan ta yi da 'yancin yankuna biyu masu ɓallewa daga gabashin Ukraine a matsayin farkon mamayar da Rasha ta yi wa makwabciyarta, matakin da ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa. A wani takaitaccen jawabi da ya a ranar Talata, Biden ya yi tir da matakin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da 'yancin kan Luhansk da Donetsk da kuma ba da izinin tura sojin Rasha don wanzar da zaman lafiya a yankunan. Shugaban na Amurka ya kuma ƙara da cewar idan har Rasha ta ƙara ɗaukar wasu matakan na ci gaba da mamayar Ukraine, ba za ta ɓata lokaci ba wajen sake ƙaƙaba mata wasu ƙarin takunkuman. Baya ga na jiya Talata da suka haɗa da yanke duk wata alaƙar hada-hadar kuɗi tsakanin gwamnatin Rasha da ƙasashen yammacin Turai da kuma hana ta shiga kasuwanninsu, sai kuma manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗin Rashan biyu da takunkuman suka shafa, ciki har da bankin sojan ƙasar. Ranar Litinin shugaba Putin ya amince da 'yancin jamhuriyar Donetsk da ta Luhansk, wato LPR, yankunan da ake gwabza faɗa tsakanin 'yan arewa masu samun goyon bayan Moscow da kuma gwamnatin Ukraine tun shekara ta 2014. Daga nan ne Moscow ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da yankunan da za su ba ta damar tura sojojinta zuwa gabashin Ukraine. Tuni dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi watsi da matakin Rasha na amincewa da 'yancin yankunan biyu na 'yan aware a gabashin Ukraine, wanda ya ce ya keta hurumin 'yancin kan ƙasar, tare da kira da tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa. To sai kuma ɓangaren labaranmu na wasanni, inda har yanzu Real Madrid na da ƙwarin gwiwar ɗaukan ɗan wasan gaban ƙasar Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 23 kyauta daga Paris Saint-Germain, kuma tana shirin sanar da yarjejeniyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Idan ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta kasa sayan Mbappe da Erling Braut Haaland na Borussia Dortmund, to za su karkata hankalinsu ga ɗan wasan gaban Liverpool ɗan asalin ƙasar Senegal Sadio Mane mai shekaru 29. A gefe ɗaya kuma Arsenal na sha'awar sayan ɗan wasan gaban ƙasar Portugal Joao Felix mai shekara 22 daga zakarin gasar Spaniya Atletico Madrid. Fatan da Gunners ke da shi na sayan ɗan wasan Sergi Roberto daga Barcelona ya ƙara ƙaimi, ganin cewa har yanzu ɗan wasan na Spaniya mai shekaru 30 bai rattaba hannu kan sabon kwantiragi da kulob ɗin na Catalonia ba. To kuma da labaran wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma ni Nasiba Adam Idris da na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.